Yanzu da a ce Allah zai kai ma saƙon nan zai isa, a ce isa wajen shugaban ƙasarmu da Allah ya sa ya gama abun nan ɗinsa yanzu. To duniya dai ba abin da yake ne, ya gama duka, ya taso tun lokacin shi ba kowa ba, ya shiga soja, ya yi soja, ya taho, ya yi shugaban ƙasa, aka ƙwace. Allah ya taimake shi ya ƙaddara kwanan shi na nan a nan Kaduna, sai da aka yi shirin da in ka ce wani ya fita daga wurin sai ka sha mamaki, sannan bai ci zaɓen ba. Aka yi tunanin ba zai yi ba, aka yi aka ƙwace, aka yi aka ƙwace, aka yi ko ka ce aka ce bai ci ba, aka yi aka ce bai ci ba, aka yi aka ce bai ci ba, aka ƙara, ya dage ya dage, kuma Allah bai kashe shi ba. Da ikon Allah ya gama wannan, ya rayun, ya ci mulkin, aka je yana kan mulkin, aka so a kashe, aka shaƙa mai abin da su suka san yadda suka yi dai, Allah shi ya san yadda aka yi. Aka yi tunanin lalle za a kashe shi saboda ya bar wurin wasu su hau. Allah ya raya shi har zuwa har wasu suka riƙa cewa, ni abin ma ya dinga bani mamaki, wai aka riƙa cewa Buhari na ina ma suke cewa ne, wai Buhari na Sudan, wai na Sudan, wai ai ba shi ba ne a jiki. Kuma matar shi ita bata taba fitowa ta ce wannan ba mijina ba ne. Ƴaƴan shi duk sun yadda, kuma an kai shi gida ya gane gonar su, ya gane gidan iyayen shi. Wai ƴan Najeriya suka yadda. Eh, wai Jibrin daga Sudan. Inna lillahi wa ka ƴan Najeriya gaskiya ni ban ma san mu wawaye ba ne sai sannan. Wai Jibrin daga Sudan, wai ba shi ba ne. A da aka kai shi Ingila an cire shi, an canza ne, an yi wani ne daban, aka samu wani Jibrin daga Sudan. Amma kuma an kai shi Daura ya gane gidansu. Shi Jibrin din gaibi ya sani, ya gane tsofaffin da ya sani, ya gane gidansu, ya gane shanun shi da ya daure, ya gane inda makwancin iyayen shi suke, duk ya gane Jibrin daga Sudan. Shine zai je ya gano wannan wuri. Wai mutane suka yadda. Shi dai ya shiru ya ƙyale su. Inda to yanzu Jibrin daga ina ya koma? To yanzu ya koma Sudan Jibrin din. Sai ga Jibrin daga Sudan ya zo ya zauna Abuja, Jibrin daga Sudan ya koma Daura, kuma mun gan shi sadda ya sauka Dauran, kuma ya gane gidansu. Duk Jibrin daga Sudan ne, in ba mahaukata ba. To da ni sakona zai iya kaiwa wurin shi yadda ya shirun nan, sai ya shiru kawai yanzu ya ce ba abin da ya rage mai banda ya sulhunta tsakanin shi da Allah. Me yake, me zai, menene zai nema yanzu? Me zai, yana da iyali, yana da ƴaƴa, yana da jikoki, matsayin duka ya riƙe. Kuma har yau ɗin nan duk sharrin mutane, har yau ba mu ga wanda ya ƙarya ya je buɗe wani wuri ya ce ga abin da aka kama shi ya ci ba. Samun irin wannan ai ba ƙaramin abu ba ne. In Allah bai taimake ka ba zai yiwu ba ma haka. To da mutum sai ya zo ya samu matsayi can, ya taso shi ba kowa, ya taso soja, ya taso tun daga NDA, ya yi soja sannan ba kowa ba, an sha gudu da shi, an je can, an yi yaƙi, an baka nan ka menene baka ka riƙe komi, ka riƙe komi, yanzu sai ka koma ka zo ka kwanta ka zauna ka ce yanzu ba abin da za ka nema banda ku sulhunta da Allah. Kuma ba a shiga tsakanin Allah da bawansa, sirri ne tsakanin kai da shi, kawai ka nemi sulhu kai da shi. Komi duk abin da wani zai yayo, ba wanda zai sa Allah, ba wanda zai hana Allah. In ka sasanta da shi kuma ba wanda ya sai raba ku, ba shikenan ma a kawai mutum ya koma ya ta wannan. Amma fa iyakar abun nan ko ni dai shawara ta da zan iya zuwa wurin shi wallahi da sai na ga mai wannan shawara. Ce ba abun da ya rage ma yanzu, kawai ka bi yadda Umar da Abdulaziz ya bi, ya takarar, ya nemi ya zama gwamna, ya zama gwamna, bayan ya zama gwamna ya zama shugaban kasa, da ya zama nan sai ya ce yanzu ba abun da ya rage ma a duniya, sai kuma in nemi yanda a wurin Allah kuma zan samu aljanna, mu sasanta ni da Allah. Shikenan. In kai wannan kayi babban ƙarshe, shine rayuwar ta ɗan adam mai kyau. Ka taso ba kowa ba, ka wayi gari a duniya ka zama wani abu da suke gani, a lahira ka je ka zama wani abu wanda shine na dindindin. Nan duk ya ƙare. Su ma wanda suka hau ɗin kuma dole su sauka wata rana, ko su sauka ko a sauke su. Ba wai ina nufin juyin mulki ba. Kada wasu ce ko na ji wani abu ne, ban ji komi ba. Ko dai ka sauka lokacin ka ya ƙare, ko kuma in an ga dama a anshe ka ko baka shirya ba. Shine saukar da nake nufi. Ko sauka ta kana so, ko sauka ta ka so ko baka so ba. To Allah dai ba mu ikon mu din masu magana, Allah ka taimake mu mu gane wannan abun. Wallahi.